Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Ba ni nai kaina ba, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakinta ya kalla, ɗan tsub da shi a cune. Murmushi ya saki ba tare da ya shirya wa hakan ba. Babban yatsan sai saka yana shafa leɓen. Da sauri ya janye hannun shi ganin ta motsa. The last thing da ba zai so ba shine faɗa da Precious ɗinsa kafin ya tafi. Ya gwammace ya tafi bai mata sallama ba. Ya Allah, ka huci zuciyar wannan baiwar taka. Bai daddara ba ya kai hannun shi kan fiskanta yana shafawa a hankali. Murmushi ta yi a cikin baccin. Shi ma murmushin ya sunkuyo ya sumbaci bakinta. Kafin ya furta, "I love you dearly. Ina son ki sosai, abokiyar faɗata." Hannu ya saka ya ɗaga riganta. Ya ɗaura hannunsa a flat tummy ɗinta. Kaman ba ta da komai lokacin. Lokaci ɗaya ya tuna da Fadila ‘yar lukuta. Ko makaho ba zai yi comparing matansa da wannan ƙudunduman yarinyar ba. Sumbatar cibiyar ta ya miƙe don ganin lokaci na tafiya. Yana fitowa daga bedroom ɗin mama ta shigo. Ɗan kallonta ya ce, "Mama, ni zan wuce. An jima Mustapha ya mayar da ita gida." Ta ce, "Ba kwana za ta yi ba ne?" Girgiza kai ya ce, "Tana da makaranta gobe. Ko da shike ba da safe take da lectures ba, ta kwanta kawai sai da safin in Allah ya kai mu. Ni na wuce, lokaci yana kurewa." To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, sanan da sati biyun kenan. Ya ce, "Eh, in Allah ya kai mu, ni na wuce." To Allah ya tsare, Allah ya yi albarka, Allah ya bada abin da aka je nema. Amin ya furta kafin ya fita. Mustapha ya kai shi airport. Ban farka ba sai da ana kiran sallan magrib. Da ciwon kai na farka, alwala na yi na gabatar da sallar la'asar da magrib. Mama ce ta shigo ɗauke da tire, da sauri na tashi na karɓa. "Kin dai samu kin yi sallah ko?" Gida mata kai na ce, "Eh, ina wasa da yatsuna." Hannuna ta kamo ta ce, "Diyata, ki kwantar da hankalinki kin ji? Kin condition ɗin da kike ciki. Duk da dama na riga na san ke ba za ki ba mu kunya ba." Gida kai ne na ce, "Insha Allah mama, zan kiyaye, ba zan dinga daga hankalina ba." "Yauwa ‘yar albarka, Allah ya miki albarka. Ridwan ɗin ya wuce ai kina bacci. Ki ci abinci, ki je wajen ‘yan uwanki sai ku yi hira." To na ce mata kawai ina mamakin Yarit. Wato tafiya yayi ba tare da ya mun sallama ba. Wayata na ɗauka bayan mama ta fita, na danna numban shi. Bugu ɗaya, biyu yayi picking, amma sai yayi shiru. Danna zuciyata na yi na saki murmushi mai sauti na ce, "Ba dai fishi mijin nawa yake yi ba. Don Allah ka rufa min asiri. Yaya, ka daina fishi da ni, don Allah kada Allah ya kama ni." Ajiyan zuciya ya sauke, lokaci ɗaya ya furta, "Zakiya, I really miss you." A hankali ni ma na ce, "I miss you more, my hubby. Don Allah ka yafe min, ba zan ƙara ba." "No, no, no, no baby. Ai ni zaki yafewa, ki aka yi wa laifi, ni ba na fishi da ke." Cikin shagwaba na ce, "Kana yi mana bayan ba gashi ka tafi ko sallama babu ba? Gashi har ma da wani ce min Zakiya ba Precious ba." Dariyan jin daɗi yayi ganin Zakiyarsa ta saki ranta. Hiran soyayyar mu muka sha yana ƙara kwantar min da hankali. Ni ma ina ƙara mishi ƙarfin gwiwa yi wa Abba biyayya. Ko babu komai, Daddy ya wuce a ƙyamaci ‘yarsa. Shi dai sai dai ya ce min, "Anya zan iya, Precious?" "Za ka iya in Allah ya yarda. You are doing it for Daddy, not her." Haka dai muka yi sallama yana ta wani tutturjewa. Sallan isha na yi kafin na tafi ɗakinmu. Na samu Sisira zaune, kowace da waya a makale a hannunta. Lokaci ɗaya duk suka yi sallama da samarin nasu. Suka zuba min ido cike da tausayawa. Haransu na ya ce, "Me na wannan kallon kuma? Kallon na menene?" Halima ce ta riƙo ni ta zaunar da ni ta ce, "Zakiya, kwata-kwata ba mu san me za mu ce miki ba. Duk bamu da masaniya akan abin da Farida take shiryawa." Murmushi na yi mai ciwo na ce, "To me kuma na damuwa? Ba da Yariti ba ne ba? Ga ta gashi ai." Ba tare da na shirya ba, na fashe da kuka, tare da fiskata da tafukan hannuna. Kuka na yi mai isata suna lallashi na. Fiskata cike da hawaye na ce, "Me na yi wa Fadila haka? Me na yi mata? Duk mazan duniyan nan, ta rasa wanda za ta so sai mijina?" Yusra, a lokacin da nake murna na samo kan Yarit. A lokacin ne ta yi sha'awar tarwatsa farin ciki na? Duk akan me? Akan me, Yusra? Wannan kyawun da nake da shi ba fa ni na yi kaina ba fa. Allah ne ya yi ni. Haka kawai sai ta ɗauki ƙahon zuƙa ta ɗaura min. Rungume ni suka yi suna taya ni hawaye. Yusra ta ce, sauƙin abun ma ya ba son auren yake ba. Bata sani ba, kanta take shirin musgunawa. Don tabbas Yarit sai ya ci mata uwa. Girgiza kai ne na ce, Kun manta, ni ma haka muka fara? Kun manta ya yaƙi ni? Ya nuna min tsana. Daga baya ne ya zo ya so ni, to haka ita ma zai zo ya so ta, wataƙila ma fiye da yanda yake so na, tunda ita ‘yar uwar shi ce. Na ƙarasa maganin gwanin tausayi. Tsaki Halima ta ja ta ce, ki daina irin wannan magana, ke ma ‘yar uwarmu ce ai. Yanda Fadila take takama ita kanwar shi ce, ke ma haka kike kanwar shi, tunda iyayenmu ba su bambanta mu. Kai kawai na kiɗa mata, na zame na kwanta, don ni kaɗai na san abin da nake ji. Washe gari na shirya muka tafi gidana, na ɗauko abubuwan makaranta na muka wuce. Bayan na fito daga lectures ne, ina zaune ƙarƙashin wata bishiya ina cin popcorn. Sai ga Fadila da wasu ƙawayenta wanda ta samu a makarantar. Tsayuwa suka yi a daidai kaina tare da kwashewa da dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, Fadila, kishiyan take fa ba laifi. Haɗe rai ta ce, eh kan ba laifi. Amma kyan nata bai ƙare ta da komai ba, tun daga shi ina ƙoƙarin shiga gidan mijinta. Kwashewa suka da dariya. Ɗayan ta ce, kai, amma kyau an yi asaran shi. Ashe dai akwai inda kyau bayi da amfani. Miƙewa na yi zan wuce. Fadila ta riƙo ni ta ce, ina kike son shirin zuwa? Zakiya, ai ban gama ba. Ki shirya makarɓata a gidan mijinki nan da kwanaki kaɗan. Kuma ki sa a ranki, ne da Yarit aurenmu mutuka raba ne babu rabuwa. Domin rabuwanmu daidai yake da rabuwan zumuncinmu. Kefa, kuna iya rabuwa ko da yaushe, tunda ba wata uwar da kuka haɗa ke da shi. Hannunta na kaɓe daga jikina na ce mata, da alama zuwa da muke yi Islamiyya raka mu kawai kike yi. Tunda kika iya manta musulmi ɗan uwan musulmi ne. To in baki sani ba yau ki sani. Yarit ɗan uwana ne kuma mijina ne. An da yake magana za ki shigo gidan mijina. To bismillah ga kika gidan. Zuciyar mijina ne sai dai hange daga nesa. Ke ko hangin ma ba za ki yi ba saboda ya fi ƙarfinki balle ma ki iya shiga. Hannu ta ɗaga za ta mare ni. Rintsa idanuna na yi ina jiran in ji saukan mari sai dai na ji shiru. Buɗe ido na yi na ga an riƙe mata hannu gam. Ɗago ido na yi domin in ga wanda ya riƙe mata hannun. Halima ce ta riƙe hannun Fadila. Cike da ɓacin rai Halima ta ce, da alama waɗancan kucakan ƙawayen naki sun koya miki shaye-shaye. Dan kam in ba shaye-shaye ta fara ba, ba yanda za a yi ta yi gangancin kai hannu jikin wacce take precious in Yarit. Cewar Yusra, wallahi kin ci kunya Fadila, an faɗi babu nauyi. Babu girman sai na jiki. Ban da rashin girma, me ya naki na saka waɗancan sokayen a cikin hurumin gidanmu? Yusra ta ce, to ma, me Zakiyan ta mata ne in ban da neman magana? Ita da zaki aure wa miji bata soke ki ba sai ke gwana mai ɗan uwa ko? Cike da rashin gaskiya, Fadila ta fara borin kunya. To ƙarya na yi ba ɗan uwan nawa ba ne ba? Ƙarya na yi ita ɗin ba bare bace a cikin mu? Cikin ɗaga murya Halima ta ce, ƙarya kike yi, Zakiya ta wuce bare a wajen mu. Ko da bata auri Yarit ba kuwa, ita ƴar uwar mu ce. Balle tana da auren shi har ma da rabo. To wallahi ki kiyaye kanki in kina son zaman lafiya da Yarit. Gwara ki nitsu ki girmama mishi precious ɗinsa. Cikin karaji ta ce, wallahi abin da ba zai yi ba kenan. Wace ce wata Zakiya? Ko take ƴar uwa a wurin ku amma ba ni ba. Banzaye marasa aikin yi, marasa kishin ɗan uwa. Ta ja hannun ƙawayenta suka tafi. Tsaki Yusra ta ja ta ce, Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya. Amin, muka amsa a tare. Haƙuri suka ban na ce, haƙurin miye, ai Fadila ‘yar uwata ce ko babu komai. Sannan ba komai ke damunta ba, illa kishi, so mu yi mata uzuri. Halima ta ce, kishi? Wani irin kishi ne da ita? Waye kamata ya nuna kishi a zahiri? Yusra ta ce, to ita hankali gare ta? Ko Zakiyan ai baki ga ta biye mata ba. Kofa ta ce, tab, wallahi da ta mari Zakiya. Yau ɗin nan ba gobe ba, zan kira Yarit ne in gaya mishi. Da ko ta ci ubanta, ƙarshe ma ya tubure, wataƙila ma ya ƙi auren. Dan Allah Zakiya, ki ɗaga mishi hankali, ki nuna mishi ba kya son auren nan, saboda ki samu ya ƙi auren nan. Ni yau da Fadila, son Allah da Annabi take wa Yarit. Bayan nan kuma a ce kuna shiri da ita, da ba za mu kyamaci auren ba, tunda ita ma ‘yar uwarmu ce. Amma ita babu Allah a ranta, fitina ce kawai take son tayarwa, cewan Halima. Ajiyan zuciya na sauke na ce, ni kuma ba zan kula ta ba, ba zan kuma ɗaga wa mijina hankali ba. Ta zo mu zauna, Allah ya ba mu zaman lafiya, ai kowa iya allonsa sai ya wanke. Haka ne, Allah ya mana zaɓi baki ɗaya, amin. Bayan na koma gida, shiru har dare ban ga Farida ta dawo ba. Waya na ɗauka na kira ta don jin me ya hana ta dawowa. Tunda na san ta san Yarit ya tafi, ko duk shirye-shiryen ne oho. A lokacin tana zaune, laptop ne a gabanta. Tana duba lectures ɗinta don tana take karatunta kafin ta tare a Lagos ɗin. Fadila kuma na kwanci tana chat. Wayan Farida ya yi ringin. Sai da gabanta ya faɗi don har ga Allah tana tsananin jin kunyan Zakiya. Wai a ce ‘yar uwanta ne ta sako ta a gaba?
Ɗaukan wayan ta yi haɗe da sallama. Bayan mun gaisa ne na ce, "Ke kuma lafiya ban ganki ba har an yi magrib?" Inda inda ta fara yi can ta ce, "Bari in sa a kawo ni." Ta katse kiran ba tare da ta ji ansa ta ba. Wani dogon tsaki Fadila ta ja sannan ta ɗaura da faɗin, "Shegiyan yarinya mara zuciya. To me yana ta na kiranki wani ki je gidanta? Ina ruwanki?" Cewan Farida, ko ke ta kira ne? Kuma ma waye ne su ki a magana? Ita da ke waye mara zuciya? Kina neman ki kai kanki inda ba a son ki, za ki wulaƙanta. Fadila ƙofa ta ce, "Wallahi banda su ‘yan koran can sun zo ɗazu, da babu abin da zai hana na lillisa ta." Zaro ido Farida ta ce, "Zakiyar zaki lillisa? A kan me? Lalle baki da hankali. Ai da kin gwada kiga ko zaki kwana lafiya. Daɗi ne zai fara miki kafin shi uban gayyan ya dawo. Lalle da na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Yanzu ma kuma wallahi sai na gaya wa Yarit, don na ga ke ba hankali ne da ke ba." Tsaki ta yi tare da ɗaukan jakan laptop ɗinta. Ta yi waje ta bar Fadila tana ta bambami. Ɗakin mami ta shiga ta gaya mata za ta koma gidan Yarit. Mami ta ce, "To dai wannan karan sati ɗaya za ki yi. Don me muku gyara za ta zo ne next week." Cike da kunya ta ce, "To mami, Allah ya ƙara lafiya. Halama kafin nan Yarit ɗin ya dawo. Daɗinta ma yanzu tana iya cin abinci." Masha Allah, cewan mami. Allah sarki Zakiya, Allah dai ya raba lafiya, amin. Tana mota ta danna layin Yarit. Sai da ya kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Gaishe shi ta yi kafin ta ce, "Wallahi ya ka shiga tsakanin Fadila da kuma Zakiya. Wai ka ji fa, ɗazu in ba don su Yusra ba da duka za ta yi mata." A harzike ya ce, "Duka? Turo min namba ɗinta in ji, yaushe ne na fara wasa da ita?" Katse kiran ta yi ta tura mishi namba. Tana nan dai kwance tana chat ɗinta kiran shi ya shigo. A razane ta miƙe domin ganin sunan ta yi saving namban nashi. Ya fito ƙoro-ƙoro a kan wayanta inda ta sanya sunan nashi. Ya soja na. Cikin rawan jiki ta ɗauka. "Don ubanki yaushe na dawo sa'anki?" Shi ne sallaman da ya mata. Da sauri ta zare wayan a kunninta jin irin ihun da yake mata. "Wallahi, duk ran da labari ya ƙara riskana, ko kallon banza kin yi wa matata. Be sorry for yourself. Bare ne ya fara shiga tsakaninmu ba? Da har za ki iya duban iyayenmu, ki ce musu ni kike so saboda baki da kunya ko? To ki sani, you are digging a grave for yourself. Make your bed and you will lie on it. Ko na menene kuma, this time gadon kusa kika yi wa kanki, shi kika tanadar wa kanki. Banza wawiya kawai, yarinya karama sai jaraba." Kit ya katse wayarsa. Kallon wayan take yi cike da takaici, wai jarababbiya. Kofa ta yi ta burga wayan ta yi kwanciyanta. Wayan matansa ya kira daidai lokacin da Farida take shiga gidan. Wayar na ɗauka ina mata sannu da zuwa. "Precious, me yasa baki gaya min wancan mara kunyan ta nemi tsokananki a school ba yau?" Murmushi na yi na ce, "Ba fa abin da ya haɗa mu, rigiman ta ce kawai, ni na ma manta wallahi." Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Please, Precious, ki daina raga wa yarinyar nan. Ki dinga bata tsoro, ta san in ta shigo gidanki wahala za ta sha." Danne zuciyata na yi na saki murmushi mai sauti cikin zolaya na ce, "Mm mm dai, mm dai gurku'am. Kar dai ana kawo amarya, in ji ka mukus a ɗakin amarya ana ɗiban gara." Kit ya katse wayar. Dariya na yi don na san haushi ya ji. Mai da hankali na kan Farida na yi, na ɗan harare ta na ce, "Sannu ko, da ban kira ki ba, da ba za ki zo ba wato." Sun koyar da kai ta yi tana dariya ƙasa ƙasa ta ce, "To ya zan yi, Fadila tana son shiga tsakaninmu." Ido na waro na ce, "Wani irin magana kenan? Har abada Fadila ba ta shiga tsakaninmu ba. We are all sisters. Bari ku ga ai auren za mu shirya." Kallo na ta yi cike da tausayawa ta ce, "Zakiya, Allah ya ƙara miki haƙuri da fahimta. Ke ɗin ta daban ce, da Fadila za ta fahimci haka mana. Ki ƙara haƙuri, insha Allahu za ki ci riban haƙurinki." Murmushi ne na ce mata, "To matan yayana. Tashi ki sama mana abinci please." Dariya dai ta ce, "Ba wani nuna min kike ke ce matar yayana, tunda kina sa ni aiki. Amma kwana nawa ne, ki ai lokacin ki ne, wajen yayanki zan fanshe, domin har undies ɗina sai ya wanke." Ta faɗa tana shigewa kicin ɗin tana dariya. Ni ma binta ne dariya na ce, "Wallahi baki isa ba." Haka rayuwa ta gungura, satin Farida ɗaya ta koma gida. A satin ne kuma aka kawo kayan lefinsu dukkansu. Sosai na ji daɗin ganin ‘yan uwana. Kuka na saka musu da za su tafi. Dole aka bar min Salma. Anti Rabi ma ta gama haɗa laifin Fadila. Kuɗi sosai Abba ya bata aka haɗa mata kaya masu inganci. Ni mama ce ta ce kar a haɗa min akwatin faɗan kishiya tunda ina da suturu. Yara ya ban kuɗi kawai in yi abin da nake so da shi. 300,000 ya bani. 100,000 na tura gida a yi hidiman bikin ya Awwal tunda ba zan samu zuwa ba.
Na so ko kai amarya ne in yi, amma babu hali. Ashe ma ya tura musu 150,000, ko gaya min ma bai yi ba. Kiran shi ne ina godiya. Kashe wayan yayi don fushi yake yi da ni. Wai kaman ba na son shi. Murnan auren nake ji ko a jikina. Sai dai in yi murmushi, namiji kenan. Yanzu inda daga hankalina na yi, hankalin shi sai ya fi na ɓarawo tashi. Bai san ɓuya nake in sha kuka na ba, ya na iya da abin da ya fi ƙarfi na. Shirye-shirye ake yi sosai, zuciyata kamar za ta buga. Sauƙinta ɗaya gani ga ‘yar uwata rabin jikina. Duk da ƙanƙantar shekarunta ita take ƙara min ƙarfin gwiwa take kwantar min da hankali. Da ba don haka ba, ƙila juriya ta yanzu da na gaza. Kamar yadda Yarit ya ce, ana sauran sati ya iso. Lokacin muna zaune a falo ni da Salma ina oili mata dogon gashinta ya Sadiq ya shigo. Na daɗe ban gan shi ba, sai na ga ya ƙara min wani girma ya ƙara kyau. Kamannin shi da Yarit ya ƙara fitowa sosai. Cikin farin ciki, don kaman ya awwal hakan ɗauke shi. Komai na zama yau, ya Sadiq shine sila, shine sanadin zuwa na Kano. Ya Sadiq, idan ka kenan? Rabuna da kai tun bikinmu. Shiru nai ganin hankalin shi baya kaina. Har Salima yana can yana kashewa Salma ido. Cikin wasa ya ce, "Ƙanwas, kin shigo Kano ta Dabo, kin zauna a binki ko?" Dan hararen shi ne na ce, "Ka ji da shi, ga adda zaki tana maka magana, kana nan kana neman magana." Ajiye kwalin da yake hannun shi ya fara sosa kansa ya ce, "A'a, zaki zaki, zakin yaya, zakin dada, kina nan abinki." Da ina za ta je, cewan yari da ya shigo yanzun nan. Da sauri, Salma ta rufe kanta tare da tashi ta karɓi kwalin jakan hannunsa. Ni kam kallon shi nake da mamaki, kwata-kwata bai gaya min zai zo ba. Wato shi gashi ango ko? Kofa na yi a cikin raina. Sun kuyo waye ya ɗan rungume da jikin shi ta da mun fek. Da sauri Salma ta wuce ganin rashin kunyan mijin yayanta. Ya Sadiq kam ce waye, "A, Bibi, ko kunyan Lil Bro yau babu? Ke ma har da ke ai zakin nan." Dungure shi yana murmushi ya ce, "Lil Bro kuma ga sa ido kuma ba? Sannan ka dina cewa matata zaki, yayarka ce fa." Dariya yayi ya haɗe hannayen shi waje ɗaya ya furta, "Sorry matar Bibi." Murmushi na yi na miƙe na shige ciki. Dan lokacin wani soya zuciyata take min. Wato don tsananin ɗoki har ya dawo. Ko ce mishi aka yi ba za a bashi matar ba ne ba in ya dawo oho. Ruwan wanka na haɗa mishi. Fitowa ta daga toilet ɗin kenan ya shigo da sauri ya ƙara ya rungume ne yana faɗin, "How I miss you my wifey." Dan zame jikina ne nace, "Ga ruwan can ka samu ka je ka watsa sai ka ci abinci." Ƙara janyo ni yayi yana shinshina jikina tare da baza min kisses. Tuni ya fara kashe min jiki. Zubewa muka yi a gado ya ci gaba da hargitsa min lissafi. "Baby, your boobs are getting larger." Ya faɗa a lokacin da yake ɗora bakin shi a kai. Numfashina ne na je na ɗaukewa. Yarit ya san salon illa ta zuciyar mutum da gangan jikin mutum. Yanzu haka zai yi wa Fadila? Wani ƙarfi ne na ji ya zo min. Ban san lokacin da na hankaɗa shi ba na tashi zaune. Ina rufe ƙirjina da hannuna. Kallo na yayi da ranannun idanunsa waɗanda suka kankance saboda jaraba ya ce, "Precious, ya haka? Kin san fa na yi kewarki." Riga ta ɗauka na mayar na ce, "Ka san dai mun bar ya Sadiq shi kaɗai ko? And so, in mun bar Sadiq fa, sai ba zan keɓe da matata ba? Please, come on." Ya faɗi hakan yana ƙoƙarin kuma janyo ni. Kaucewa ne na nufi ƙofa na ce mishi, "Sai ka fito." Sake baki yayi kawai yana binta da kallo. Menene haka kuma? Precious ba taɓa kin shi ba. Ya Allah, help me out. Ya furta a fili tare da miƙewa ya nufi bedroom. Wasa-wasa, Zakiya ta ki ba wa yara haɗin kai. Tana mishi komai amma ta ƙi kusance ta. In ya nemi matsa mata sai ta saka mishi kuka. Shi kuma ya yi ta lallaɓa ta don baya son ɓata mata. Ɓangare na na danna zuciyata ne ina walwala. Duk wani events na yi ƙoƙarin halatta kamar ba ni za a yi wa kishiya ba. Fadila ma ta shiga hankalinta ko kaɗan bata takale ni ba. Gobe ne ya kasance ɗaurin aure, yau za a yi walima a gidan Abba. Saboda haka dukkanmu muna gidan. Gaba ɗaya ɓangaren Yariti muke har amaren. Ana yin sallar la'asar aka fara taro. Amare duk sun yi kyau cikin fararen abaya. Sun yi rolling kansu da golden gele. Yayin da ni kuma Anti Rabi ta saka ni saka golden kologa. Sannan na yi rolling gele fari. Mutane kuma kowace ta saka royal blue gown. Sannan ta yi rolling da yellow gele. Sosai wajen ya ƙayatar. Malama Juwairiya ce malaman taron. Ƙawar Yusra ce ta musu hanyanta. Sosai ta yi wa'azi ta kuma nishaɗantar. Kasancewar duk wanda ya santa, ya san mace ce mai barkwanci. Sosai Malama Juwairiya ta yi magana akan hakkokin aure da irin fishin da Ubangiji yake wa mace mai ƙauracewa mijinta. Ta yi magana kan ha'inci da yanda hassada yake cinye kyawawan ayyuka. Ta yi magana da faɗakarwa sosai, wanda sai da jikin kowa ya yi sanyi a wajen.
Duk yadda Malama Juwairiya ta yi ƙoƙarin sako barkwanci, hakan bai hana zuciyoyin mutane cika da tsoro ba. Ba kaman Zakiya wacce take cikin jerin da na sani na hana mijinta hakkinsa. Kuka take tukuru. Gudun kanta jawo hankalin mutane kanta yasa ta miƙe. Miƙewa ta yi ta shiga fat ɗin Yarit tana rusa kukan nadama. A daidai wannan lokacin Yarit ɗin ya shigo ɓangaren. Don yana da tabbacin ‘'yan matan suna wajen walima, kuma akwai abin da ya zo ɗauka ne a ɓangaren. Sai dai me, Precious ɗinsa ce take riskan kuka ita kaɗai. Tsayawa yana kallonta don bata ma san ya shigo ba. Ya san ba komai yake damunta ba, illa kishi. Da yana da yadda zai yi ƙaurace wannan auren, da ya yi. Amma ina bakin alƙalami ya riga ya bushe. Fadila ta yi nasarar wargaza mishi farin cikinsa. A hankali ya ƙarasa ya shiga ɗakin. Ya rungumo ta baya yana faɗin, "Precious, ki yafe min. Ba ni da wayo ko dabaran ƙauracewa auren nan. Fadila ta yi nasara a kaina." Da sauri na je na rufe bakin shi tafin hannuna na ce, "Haba mijina, ya kake irin wannan magana? Ba zan taɓa goya maka baya ka ƙi bin maganan Abba ba. In na yi haka na zama butulu. Tun da ni ma haka aka haɗa ka da ni ba tare da kana so na ba kuma ka aure ni saboda biyayyanka a gare su. Don me kuma yanzu don abin ya zagayo kan Fadila zan mata baƙin ciki? Alhalin Annabi ya ce, imanin ɗayanku baya cika face ya so wa ɗan uwan shi abin da ya so wa kanshi. Eh, da zafi kishi, kishi yana da zafi. Na san akwai kishi, but I have to fight don in samu ƙarfafa maka gwiwa kai wasu Abba biyayya. Amma sai me, sai na kasance ina ƙaurace maka, ina horar da kai da abin da baka da laifi a kai. Mijina, ka yafe min, na maka alƙawarin zan so Fadila, zan ƙaunace ta, zan guje wa duk wata fitina da zai wanzu a tsakaninmu. Kai ma kaman alƙawari, za ka riƙe ta a matsayin matarka. Kar ka bari sheɗan la'ananne ya yi nasara a kanka wannan karin. Kada ka bari ku yi irin zaman da muka yi da kai a farkon aurenmu." Kuka ne ya ci ƙarfina na faɗa jikin shi, wani irin kuka nake yi mai cin rai. Tsam ya rungume ta ya kasa magana. Sai ja da idanunsa suka yi, kamar wanda aka yi wa turaren ruwan barkono. Ina ma zai iya samu ya zub da hawayen nan shi ma ya ji daɗi. Ya ja wa Fadila Allah ya isa ya fi shurin masaki. Fadila ce ta juya a guje tana wani irin kuka. Dan tunda Zakiya ta fara magana tana tsaye tana jin su. Saboda ita ma gudowa ta yi daga wajen walima, saboda tsoro da fargaba da ya cika ta. Sai kuma ta zo ta tarar da su a haka. Wani irin nadama ne ya shige ta. Me take shirin aikatawa ne? Saboda zunzurutun hassada? Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da ya Sadiq suka ci karo. Rikota yana tambayanta, lafiya? Faɗawa ta yi jikin shi tana kuka. Wanda sai da tsikan jikin shi ya tashi, jin lallausan nonuwanta wanda suka mannu a ƙirjin shi. Cikin kuka ta furta, "Kai cona ya Sadiq, kai cona da irin halina da son zuciyata. Na biye wa zuciyata, na cutar da baiwar Allah da bar taɓa nufina da wani mugun abu ba. Zakiya bar taɓa mun kallon banza ba. Tir da rayuwata yayi Sadiq, tunda har zan yi ƙoƙarin shiga tsakanin farin cikin masoyan nan biyu. Ya Sadiq, ka taimake ni. Ka taimake ni yayi Sadiq, ka samo wa rayuwata mafita. Ina tunanin na yi nadama a ƙurarren lokaci, don ban isa in tunkari su Abba da batun fasa auren Yarit ba. Don ko kaɗan yanzu yayi Sadiq, ba na sha'awan auren Yarit, ba na sha'awan shiga tsakanin Zakiya da farin cikinta. Yayi Sadiq, ina so in sama wa Zakiya farin ciki, kamar yadda ita ma take ƙoƙarin samar mun. Yayi Sadiq, ya zan yi?" Raba ta yi da jikin shi, yana tunanin ya taimaka mata, ya taimaki Zakiya da bibi ɗin shi ko kuma yaya. To shi kuma nashi burin ya kai ina kuma? Rinsa ido yayi yana tunanin mafita. To dai, ga wata sabuwa kuma. Masu sauraro, mecece burin Sadiq? Mecece kuma mafitan da yake nema? Ya wannan aure zai kasance? Shin za a ɗaura ko kuma za a samu wata mafitar? Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa.